Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau ma mun kawo wata shawara ne akan wasu kuskure, wani kuskure da muke yi, wanda kuma wannan kuskuren yana iya kai mu ga samun wata matsaloli a jikinmu ba tare da mun sani ba. Wanda kamar yadda idan muka ci karo da wasu abubuwa wanda muka ga al'umma suna aikatawa, kuma wanda wannan abubuwan suna iya sa nan gaba mutum ya samu wata matsala, mukan yi ƙoƙari mu zo mu ba da shawara domin ya zama an magance wannan matsala ɗin, ko kuma in ce an kiyaye aikata wannan abu da ake aikatawa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda muke magana, yau mun zo da shawara da ya kamata a ce an kula da ita, ko kuma ce an sani, domin an kiyaye kai daga kamuwa daga wasu matsaloli haka. Akwai cututtukan da ake cewa incurable disease. A su waɗannan incurable disease ɗin wasu cututtuka ne waɗanda idan mutum ya kamu da su, to zai wahala ya zama ya warke da su. Duk da an san kowace cuta Allah ya saukar akwai magungunanta, to amma akwai kuma irin cututtukan da wanda mutum ne yake haddasa wa kanshi, wanda kuma waɗannan cututtukan idan ya kamu da su to zai wahala ya zama ya samu sauƙi, wanda ba wai cuta ba ce da mutum ya sani normal. So a cikin binciken da muka yi, akwai wasu hadisai da muka ci karo da su, wanda su kuma suna hani ne ga misali ga masu shan ruwa a tsaye, musamman lokaci da daddare. Hadisan sun yi bayani akan cewa mutum zai iya shan ruwa a tsaye a in the day time, ma'ana kamar da safe zuwa rana, yamma zai iya shan ruwa a tsaye. So amma da daddare ba a so mutum ya sha ruwa a tsaye. In mutum yana yawan shan ruwa a tsaye, to zai iya kamuwa da cututtukan da suke da wahalar magani, ko da za a magance su to za a ci wahala sosai. So irin waɗannan cututtukan idan mutum yana shan ruwa a tsaye da daddare, so yana iya kamuwa da su. So shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan shawaran, mu nuna mutane cewa ga abin da ake so mutum ya yi amfani da shi domin lafiyar shi, ga kuma abin da ba a so mutum ya yi amfani da shi domin lafiyar shi. So shi yasa muka ga ya kamata mu faɗi wannan shawara ɗin ta ba a so mutum, mace ko namiji, yaro ko babba, ya yawaita shan ruwa a tsaye da daddare. Ba a so mutane suna yawaita shan ruwa a tsaye da daddare, domin hakan na iya sa su kamu da wata cuta wadda cutar nan ko da za a magance ta to za a sha wahala, in kuma ba a yi sa'a ba ma ya zamana ba a magance ta ba gaba ɗaya. So shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.